Mana. To abin da ya fi kyautuwa dai, ko in ce ya fi dacewa da ne ya fi kamatuwa, shine in ce bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga masoyinmu, abin ƙaunar mu duniya da lahira, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da safiya. Da fatan mun tashi lafiya, ya sanyi, ya al'amura, ya al'amuran mu na yau da kullum. To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya mana jagora a cikin dukkanin lamuran mu na alkhairi. Barkamu da dawowa cikin sabon shirin kaɗa kaɗan Kannywood. Da laifin muryar zamani muke kasancewa da ita, tasha yar yayi mai yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 88.5 zangon FM, tare da ni Ibrahim Salisu IS ɗan Gombe. To da farko dai, kafin in je ko ina, ina taya daukacin masoyana da kuma masoyan shirin kaɗe-kaɗen Kannywood da masoyan wannan tasha ta Dala FM muryar zamani mai dimbin albarka, kuma mai kawo shirye-shiryen nishaɗi a kowane lokaci, kuma ana nishaɗantuwa, wato ainihin ana samun farin ciki da jin daɗi a cikin wannan tasha mai albarka. To ina taya mu baki ɗaya murnar shigowa cikin wannan sabuwar shekara, wadda wato shekarar 2022 kenan. To Ubangiji Allah ya ba mu alkhairin cikin wannan shekara. Ubangiji Allah ya kaɗe mana dukkanin wani shari da wata fitina wadda za ta shigo cikin wannan shekara. Allah ya kawar mana da ita. Allah ya sa jin daɗi ya ɗore mana a cikin rayuwarmu da shigo cikin wannan shekara. Don haka na ce eh mana. To a gurguje zan tafi ga mabuɗin kunne, inda za mu je mu fara raƙashewa, ko in ce mu fara gwangwajewa a cikin shirin, da kuma ƙara ci gaba da taya murnar wato shigowa cikin wannan sabuwar shekara da muka yi ta wato 2022. Yau muna 2 ga wata kenan, yau muna 2 ga watan ɗaya kenan na cikin wannan sabuwar shekara ta 2022. To Allah ya sa mu shigo a sa'a dai. Ubangiji Allah ya sa mu shigo a sa'a. Ubangiji kuma Allah ya sa dukkanin wasu wahalhalu da ‘yan wa'insu yanayi na rayuwa, na ɗan yanayin damuwa da ‘yan kunci wa'inda dai ake ba a rasa ba, to Ubangiji Allah ya yaye mana su. Allah ya sa mun ga ƙarshen su kenan, kuma wannan shekara za ta tabbata, za ta zo mana da canji da samun farin ciki kuma da samun nishaɗantuwa, wato sabuwar shekara kenan. To alhamdulillahi, ni dai kam ina murna, ina ƙara taya murna wa masoyana da ma masoyan tashar da laifin muryar zamani da ma masoyan shirin kaɗai kaɗan Kannywood. Don haka mu haɗu da ni da ku mu ce eh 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 mana, sai kuma mu raƙashe da wannan waƙa. Waƙar Juhaina kenan za mu saurara, ko in ce za mu yi wannan mabuɗin kunne da ita tare da Bello Don MB, wato Na'ibawa.
Juhaina, dawo dawo yan mata, ƙaunar ki nake. Juhaina, kare da ke bar ni cikin rana, a bar farina.
Juhaina, kai na saka a cikin raina, ƙaunar ka nake. Juhaina, bani barin ka cikin rana, abun farina.
Ban yi zaton so zan yi da ke ba, ban yi zaton ƙauna zan afka ba, ban yi zaton zan ɗauki amana ba, ban yi zaton zaki maraba ba. Allahu sarki na yoro ko ya saki zan matata.
Kaɗe kaɗen Kannywood muke dai ta kasancewa da mabuɗin kunne haɗi da taya murna ko in ce ta shigowa cikin wannan sabuwar shekara. Muna fatan Ubangiji Allah dai ya ba mu dukkanin wata albarka da ke cikin wannan sabuwar shekarar 2022 wadda ta shigo mana. Mai sauraro, karka manta, ko in ce yana da kyau in sanar da kai cewa muna tare da bako a cikin shirin namu wanda za mu tattauna da shi mu ji wani irin tsarabobi ya zo mana da su, shi ma musamman na sabuwar shekarar da yanzu mawaka za a sassaki sababbin waƙoƙi. Babu shakka shigowar wannan shekarar farkonta dama dole za a mu samu sababbin waƙoƙi. To muna tare da bako dai, idan muka gama mabuɗin kunnen namu baki ɗaya za mu saurari bakon namu.
Ina kiran ki ki dawo 'yar gata, ke ce haske na rayuwata, gare ni ke ce sarauniyata. First Lady na kira ki cikin mata, Jai nake na kira ki da suna sarauniyar 'yan mata.
Juhai na san ka na sa a cikin raina.
Abar ƙaunata,
Kai na riƙe, kai ne zaɓina.
Abar ƙaunata,
Ba na barin ka abin farina.
Abar ƙaunata,
Kai na riƙe wa amanar ƙauna.
Abar farina.
Allahu sarki ne yawa roƙo ya sa ka zama angona.
Na baki amanar zuciya, ƙaunar ki nake yi da gaskiya, san ki ya bi jini har jijiya. Juhaina kin zama zara samaniya, an ce da ni ra'ayi riga, haka masoyiya ta a raina ke naga. Na furta miki ƙauna ga daga hali da kinki na kalla ba zagai na nufi mai kyawun kwalliya idaniyar ki kamar zinariya. Soyayyar ki na sa cikin kalbi na ki taho yar gata.
Juhai na kai na saka a cikin raina, ƙaunar ka nake. Juhai na bani barin ka cikin rana, abun farina.
Eh mana, ko in ce eh mana, ai kusan duka ɗaya da. To mai sauraro, barkamu da dawowa daga wannan mabuɗin kunne da muka kasance tare da Bello Don NB na Ibawa. To babu shakka kan Bello ka nishaɗantar da mu kuma a cikin wannan shiri na musamman da muke da kuma murnar shigowa cikin wannan sabuwar shekara da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ara mana kwana da kuma numfashi. Mai sauraro, kaɗe-kaɗen Kannywood kenan tare da ni Ibrahim Salisu Ayes ɗan Gombe mana. To a daidai wannan lokaci ga baƙonmu. To baƙo dai da farko ni abin da zan ce da kai a barka.
Barka ka dai.
To yaya garin?
Gari alhamdulillah.
To masha Allah, kuna ta jin daɗin yanayi.
Kwarai da gaske.
To ka san mawaƙa suna da menene, ko in ce a yawanci zaka ga a irin wannan kamar sabuwar shekara zaka ji kowa ya ɗan yi ɗan tanadinsa da 'yan tsarabobinsa da ya tanada irin ya aje haka, kai ma ka yi irin wannan ɗin?
Kwarai da gaske, na tanadar wa masoya da 'yan uwa da abokan arziki waƙoƙi zafafa fitattu wanda album ma aka shirya akan hakan sabuwar shekarar nan.
Bako na, kafin in janye ka da magana, ko in ce baƙonmu, ya kamata ka gabatar da masu sauraro kan ka su san mashin da waye muke tare ne a cikin wannan shiri na kaɗe-kaɗe.
To, ni dai cikakken sunana shine Musa Hamisu Yahaya, wanda aka fi sani da Abba Mai Yare. Ni haifaffen unguwa uku ne, an haife ni a nan, a nan na tashi, a nan na girma, ne karatun primary school, ne secondary school.
Na'am, to mu ɗan koma baya kaɗan inda na ji muna magana da kai kafin in katse ka mu taho ga nan ɗin.
Yawwa, ka yi magana kamar akan abin da ya shafi album kace wanda ka tanada akan wannan sabuwar shekara.
Haka ne.
To shin yana da kyau in maka tambaya.
Na'am.
Shi wannan album ka ta tunda kaga kamar tsaraba, zancen tsaraba ne ma, amma sai ka ce ka yi album. To saboda dama sabuwar shekara ka ƙirƙiri shi album ɗin kenan, ko kuma a dama can akwai shi?
Kwarai da gaske.
Tadda lokacin yayi daidai da haka.
Eh, na ƙirƙire shi ne saboda wannan shekarar in faranta wa masoyana da mabiya gaba ɗaya da 'yan uwa.
Na fahimta.
Shine.
To wannan ra'ayinka ne ko kuma maganar da na faɗa ce ta ɗora ka a layi kake wannan zancen, ko kuma ma koyi dai kake yi da wa'insu?
Eh, ra'ayina ne. Ƙirƙira ta ce, na ga dacewar hakan domin in faranta wa masoya gaba ɗaya.
To waƙoƙi nawa ka zuba a cikin wannan album da kai, ko in ce da za ka yi?
Eh, album ɗin nan ya tanaji akwai waƙoƙi guda 8 a cikin shi.
A cikinsa da ƙasa.
Kwarai da gaske akwai 8.
To kamar wa'anne da wa'anne za mu iya jin sunayen wasu daga ciki ko ma dai gaba ɗaya?
To waƙa ta farko akwai Alaƙa, akwai Jinin Jikina, akwai Bana So.
A'a, ba ka sani.
Da sauransu.
To wace ka fi so a ciki gaba ɗaya?
Waƙar da na fi so dai a ciki wadda masoya suka fi so.
To wace ce?
Ita na fi so.
To wace ce wadda masoya suka fi so ɗin? Ya kamata mu sani tunda ka ce wadda masoya suka fi so ko?
To ai ban saki su ba tukunna, sai ranar 10 ga wata insha Allah nake tunanin zan saki shi.
Gaskiya ne mai yare, kana da wayo. To me fatan ka ga wannan album naka da zaka sake shi bayan ka sake shi, wani irin fata kake yi masa?
To fata na dai wannan album da zan saki, yan uwa a taya mu da addu'a Allah ya sa album ɗin nan ya samu karɓuwa.
To To amin amin.
Shine fatan da nake.
Ya kamata mai sauraro ya fara shashe kunnensa ɗaya daga cikin da waɗannan waƙoƙi da ka yi album ɗinka tun da ka taho mana da su cikin wannan shiri domin tsarabarka ta wannan murnar sabuwar shekara da muke ciki, kuma da ka kasance kai ne mawaƙin da muka gayyato ko in ce muke tattauna da shi a cikin shirin. Shin wace waƙa za ka ba mu, ya sunan wannan waƙa?
Eh, ƙwarai da gaske. To akwai Waƙar da na rera, Ƙaddara Ta.
Akwai me? Ƙaddarar ka, to.
Ita yanayin yadda take.
Eh, yaya take?
Na gane rayuwa kamar makaranta take a gun.
A haka ta tashi kenan kamar yanayin.
To yauwa, kamar haka na rero ta.
Eh, na gane.
Yadda title ɗinta yake.
Eh, me yare, me yasa ka yi tunanin bari ka fara zuwa mana da waɗannan waƙoƙi tunda kana da wasu salon na daban a baya, ganin duk da baka sake su ba, kuma ka san cewa a nan in ka sake su kamar kayi launching ɗinsu ne a cikin wannan shiri? Menene yasa ka yi wannan tunanin ka kawo mana su? Da ya kamata mu sani, watakila ko akwai wani tanadi da kake, ko har shirin ma na kaɗe-kaɗe akwai tanadin da kake mana a wanda ba mu sani ba misali, yaya abin yake, ya ake ciki?
To gaskiya abin da ya sa ne wannan tunanin, saboda shirin na yana matuƙar ƙayatar da ni, yana burge ni sosai, duba da yanayin yadda ake samo ƙananun mawaƙa upcoming, ake tallata su, ake promoting ɗinsu.
Artist.
To ni da so samu ne ma a ce duk sabo waƙar da zan yi ya zama cewa a cikin shirin nan aka fara gabatar da ita wa masoya da masu sauraro gaba ɗaya.
Ka fara zuwa da ita cikin wannan shiri. Gaskiya ne. To wannan haka yake mai yare, muna godiya da karrama wadda kai wa wannan shiri namu kuma na kaɗe-kaɗen Kannywood, da kawo mana wannan fitattun ko in ce sababbin waƙoƙi da ka ambata ka shigo da su ciki. Mai sauraro, da laifin Muryar Zamani kuke kasancewa da ni Ibrahim Salisu Ayas Dan Gombe. Eh mana, za mu tafi ga wannan waƙa ta mai yare wadda za mu fara mabuɗin kunne da ita, idan mun da za mu ɗora dai a cikin shirin na kaɗe-kaɗen Kannywood, da fatan ana jin daɗin kasancewa da ni. Eh mana.
Na gane rayuwa kamar makaranta take, akwai jarabawa, mai haƙuri zai nasara. Na gane rayuwa kamar makaranta take, akwai jarabawa, mai haƙuri zai nasara. Farko na sanya Allah wanda shi ya yi na awan ga ƙarni, ya bani lafiya a cikin duniya ta amfane ni. Na gane rayuwa bayan da ba ta sauyawa ku gani, abin da zuciya ta so samun shi yanzu babu yake ni. Wurin da ke a raina ni ban san da za na cimma ba.
Na taso burin da ke a raina waƙa. Ga matsala ta rashin mahaifi gare ni ba wata harka. Wanda kake tunanin za ya dafa ma sai ya guje ka. In matsala ta same ka ba wanda za ya saurare ka. Sai dai kowa ya koma yana kallon ka yana dariya. Sanne sanne faɗi tashi haka rayuwa take sauyawa. Duk abin da aka sha gwagwarmaya wata ran ana dacewa. Matakin nasara a rayuwa haƙuri ne yau kamawa. Inda za ka damke Allah a rayuwarka za ka dacewa. Komai lokaci ne, farin ciki bakin ciki ba sa ɗorewa. Yanayin da nake ciki Allah na san kana gani. Duniya da daɗi ni a yanzu ta mene tsanani. Na tuba na bana laifuka na a yafe mini. Ba dan hali ba, ba dan aiki ba, ba dan abin da zan yi a faɗa ba. Idanuwa na zub da hawaye, ya Allah ka bani da manzo. Ya Haƙuri a rayuwa, na yanzu na samu nasara. Na yi yau fresh, jikina ba wata kura. A waƙa na yi nisa, birni da ƙauye na ɗaukaka. Ga gida na ga mota, damuwa ta na manta. Ga kuɗi na na tara, Allah alhamdulillah.
To eh mana, Ubangiji Allah ya yafe mana kurakuranmu kan ba shakka dole mai ta addu'a, kuma mutum ya yi abin da yake ba na daidai ɗin ba ma ya gane da kansa kuma ya zo ya gyara, hakan ma yana nuna cewa lallai mai yare kai mutumin kirki ne. To amma dai kafin in danganta abin da kai, ya aka yi wannan waƙar mai yare, me ya faru, me yake ta faruwa, ko in ce me yake tafiya?
Eh, ita wannan waƙar na yi ta ne sakamakon wani abokina da ya bani labari yana so a tsara masa waƙa akan haka. Ya zama na in kalli rayuwar shi.
Eh, kai masa To amma shi kuwa wannan wani aboki ne naka, ko dai wannan wanda ya rako ka, wanda gashi kuna wanda muke tare da shi yanzu, ko shi ne aka duba rayuwar?
na yi waƙa akan haka. Eh, shi ne.
A'a.
Shi nan ma yana ta kallo na. To na duba rayuwar shi ne gaba ɗaya, sai ni waƙa akan haka.
Ikon Allah. To ka san ana akwai rairaya, akwai tankaɗe, akwai riga. To me kai wa rayuwar tasa a ciki, ya aka yi?
Eh, na yi duba da yanayin yadda na kalli rayuwar tashi gaba ɗaya A to Z.
Yadda Farko da ƙarshe.
Shi yasa na ba da irin wannan salo mai taɓa zuciya.
Ikon Allah.
To shine.
To ka ci gaba da yin irin wannan salon ko daga shi ka tsaya haka misali ka daina?
Eh, na ci gaba da yi.
To naka salon kuma na baya da kake fa shi aje shi kai?
Eh, ba ai haka bane ba.
Yaya ne?
Ana taɓa shi ɗin, shi ɗin ma Ana taɓa wancan.
sama sama. To To ana ragewa kenan, ana haɗawa.
duka ana yi gaba ɗaya. Ƙwarai da gaske.
To amma me yasa ba za ka jefar da shi ba, duba da kila wataƙila wannan salon kamar zai ɗan fi karɓar ka?
To saboda mutane da yawa sun fi sani na akan shi wancan salon, shi yasa ba zan jefar
da shi ba, ka yi watsi kai wacali da shi.
Ƙwarai da gaske.
To lalle kan mai yare, wannan aboki naka ya taimake ka musamman da ka kalle rayuwarsa kai wannan waƙa kuma kana sa ran karɓuwarta. To wani irin fata misali za ka yi wa wannan aboki naka da kai amfani da rayuwarsa ka rera waƙa wadda kuma kake sa rai, ko in ce muke sa rai wataƙila za ta iya zama wani abu a duniya?
Duba da yanayin yadda abubuwa ne waɗanda suna faruwa, ana kusakurai, amma kuma ana so a riƙa dawowa kuma ana gyarawa. To wataƙila wannan zai amfani wasu da dama, da waɗanda suka gyara ɗin da waɗanda suke kan kuskuren su ma su zo su gyara.
To, ni dai fata na da wannan aboki nawa Bashir BNB shine Allah ya bar zumuncin mu, Allah ya bar mu tare, shine fatan da nake yi.
To amin.
Sannan kuma zan so a ce kowane abokai sun kasance kamar yadda alaƙa ta take tsakanina da shi.
Kyakkyawar alaƙa.
Ya zama na kyakkyawar alaƙa ta ba wa juna shawara ta gari.
Gaskiya ne.
Da dai sauransu.
To baƙo na, ko in ce baƙonmu, ya kamata a ce ka waƙe alaƙa duba da yadda kana ta yaban wannan alaƙa ta ku misali.
To ai album ɗin ma sunansa Alaƙa.
To dara ta ci gida kenan. To me yasa aka sanya wa shi album ɗin suna Alaƙa?
To shi wannan suna na Alaƙa.
Eh, Alaƙa.
Wata waƙa ce guda ɗaya tana cikin album ɗin. Amma dai ban towa da masu sauraro ita ba.
To me yasa baka towa da masu sauraro ita ba kuma ka ambato zancen ta a ciki?
To dalilin da yasa na bata wannan suna Alaƙa, dalilan suna da yawa. Ba ɗaya ba, ba biyu ba.
To amma ka san mai sauraro ko guda nawa ne zai so ya ji su.
To alaƙa ɗin kamar yadda na faɗa maka a baya ya ƙunshi abubuwa ɓangare-ɓangare na taɓa. Ɓangaren rayuwa na farin ciki, akasin haka, soyayya, duka dai babu abin da babu.
Na fahimta.
A cikin shi.
To amma da me yasa ka so ka zuƙe mai sauraro kake yin wannan bayanin? Eh mana.
Eh to gaskiya ba ni da yawan magana ne, shi sa.
Kaga kuwa tun da ka shigo da laifin Muryar Zamani mai tambarin alamar ako, kaga ko baka da magana dole yau sai ka yi magana kenan, sai ka shirya mata ma. Mai sauraro, da laifin Muryar Zamani kuke kasancewa da mu tasha area yi tare da ni Ibrahim Salisu Ayes a cikin wannan shiri mai an taya mu wato a cikin ainihin cakwalkwalin nishaɗi, kuma muna rakashewa kowa yana cewa eh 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 mana. To saboda haka muna fatan za a dakace mu, idan mun dawo za mu ɗora a cikin shirin tare da mai yare ɗin. Da fatan ana jin daɗi, kuma muna ƙara taya 'yan uwa da abokan arziki dukkan ɗaukacin musulmai da masoyan wannan shiri da kuma masoyan da laifin Muryar Zamani murna da kuma ainihin wato taya mu farin ciki da Allah ya sahale mana, ko in ce Allah Ubangiji ya ba mu iko, ya ba mu aron kwana muka sake riskar wannan sabuwar shekara da muka shigo cikinta. Sunana Ibrahim Salisu Ayas dan Gombe, kamar da yadda aka sani zan ci gaba da aiki na ne dai ba zan fasa ba, wato na riga na saba kuma an sani, don haka zan ɗora a inda na tsaya. Saboda haka eh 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 mana, to a dakace mu dai muna dawowa.
Soyayya da daɗi inda ke zan ƙarƙare ta, ke narke a raina gane gaban ki masoyiyata.
Soyayya da daɗi inda kai zan karkare ta, kai narke a raina gani gaban ka masoyina.
Ke ce makwararin daɗin da ke zuwa ruhina, kuma ke ce masoyiya ta hakika a cikin raina. Bani da burin da ya wuce ki zamo uwar ‘ya'yana. Ina son ki, ina son ki, ina son ki, ina son ki.
Farin haɗuwar marai na jini na sai da kai, ni ba na shakkar kowa burina in rabu da kai. Lafiya lau zauna kusa da ni, ni za na kula da kai. Ka ji mai suna farin cikin raina kai ne. Mai suna zaɓina. Sannu sannu ba ta na zuwa in an jure nisan tafiya.
Ƙauna ce ni da ke har mutuwa ko da tsufan mara soyayya.
Ni dai na sanya kan raina da kai kaɗai za na yi tarayya.
Ba laifi tun dare na ƙauna sai mu yi auren mara soyayya.
Mana to ai ya kamata ku yi auren ku na soyayya din. To kafin haka dai barkamu da dawowa masu sauraro, ina fatan wato ainihin wannan cakwalkwalin nishaɗi da muke ciki muna ƙara gamsuwa kuma muna ƙara mana. Me yare, bari in juyo in dawo ɓangaren ka. Wannan waƙa ko in ce da alama dai soyayya da daɗi ko?
Soyayya da daɗi.
To da alama dai ka kamu ko?
Eh, kamuwa muka yi.
To.
Bi ma'ana mun ɗan yi da juna ne, shine na ga ya dace a yi wannan aikin.
To amma wace ce ita kuma sannan a ina take?
To ai ka san ita ɗan official ce, ba a cika faɗa sunanta anyhow.
To ai ka ga mu ba za mu san haka ba, ko kuma in ce ba za mu fahimta ba. Wataƙila dai kai dai ka ce kawai kana jin tsoro, wataƙila kana da su da yawa ko? A'a, to, muna nan dai a kan bakanmu.
Da Allah dai abu wannan zancen.
To idan mun bar wannan zancen, tun daga abokinka a zaune wataƙila shi ya sani sai faɗa mana.
Eh, to ai shi ma bai sani ba.
To shikenan, ba kuma bari in barka. A wani irin yanayi ka rera wannan waƙa?
Eh, to lokacin da na rera ita wannan waƙa na kasance a cikin farin ciki sosai mara misaltuwa. Ni babu abin da ya fi sa ni farin ciki ma irin ita.
To.
Ko wani ko kallon murmushinta ne kawai sai in ji wani daɗi a raina.
Allah sarki.
To lokacin dai da ne wannan waƙa na kasance dai a cikin farin ciki, ta faranta min rai sosai matuƙa.
To da kyau, yanayin da ka fi yin waƙa dai kenan shine yanayin lokacin da kake a cikin farin ciki.
Eh, kusan ko da yaushe idan zan yi gaskiya nakan kasance a cikin farin ciki duk lokacin da zan yi waƙa.
To wannan farin ciki duka nata ne ko akan ɗan samu na wani
Eh, akan samu na wani abin haka.
To tana da kishiya kenan dai da alama.
A'a, ba ta da wata kishiya, a ita kaɗai ce ko a can ɗin ma.
Me yare?
Na'am.
Wani irin fata kake yi wa kanka a cikin wannan masana'anta?
To fatan da nake da shi, ina so in ɗaukaka, in zama wani abu a waƙa. Idan na zama, in taimakawa ƙananan mawaƙa na ƙasa da ni.
Allah sarki.
Sannan kuma in zama na mai tarerewa kwastomomi da duk wani masoyina da zai zo gare ni. Ya zama na kuma bani da wata matsala da kowa.
To alhamdulillah, gashi dai ka zayyano maganganun tirin-tirin, da fatan dai tun yanzu an fara kamantawa.
Ana kamantawa sosai ma.
An fara lallaɓa su ainihin kwastoma ɗin da kyau da kyau.
Kwarai da gaske, hannu bibbiyu ko.
To me yare, kai jan hankali?
To ni dai jan hankali na ko kuma yar nasiha da zan yi wa ƙananun mawaƙa abokanai na da yan uwana shine a tsaftace harshe, ya zama na kafin ka rera waƙa ka tantance ta, ka san me za ka faɗa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, a riƙa yin abin da yake mai amfani kuma a san me ake yi.
To me yare, da na ji kayi maganar a tantance mene a riƙa gyara harshe, sai nake tunanin a to shin akwai masu yi muku gyara ne idan kun rubuta waƙar sai ku kai a duba muku?
A muna tantancewa, akwai masu gidanmu, akwai dama waɗanda su aikin su kenan. Idan ka rubuta waƙa kafin ka je ka studio ka rera ta, za su duba maka abin da ya kamata ka gyara, ka gyara abin da ya kamata ka wannan ka bashi.
ka kai a duba a gyara To kai ma an taɓa gyara maka?
Eh.
Bi ma'ana waƙa?
An yi min haka. Ana ma kan yi.
Me yare, wace waƙa za mu sanya a nan gaba?
Ina yanki.
Wa kake?
Ita mana.
Wata aka sake samu kenan, da alama suna da yawa.
Eh, suna da yawa, saboda duk wani masoyina da masoyiyata ina yanzu.
Me yare, alamomi suna nuna baka da gaskiya.
Ina da gaskiya mana.
To shikenan, bari in barka haka, amma dai maganar gaskiya to a mai sauraro da laifin muryar zamani kuke kasancewa da mu mita 88.5 zangon FM tare da ni Ibrahim Salisu Ayas, inda muka karɓi bakuncin wannan mawatashin mawaki wato mai yare. Za mu tafi ga wannan waƙa ta Ina Yanki, idan mun dawo za mu ɗora haka. Na ce eh mana.
Kyawunki da halinki shi ya sa kika zama 'yar gata. Maganar ciki na faɗa miki zan so ki gane manufata. Ra'ayina da tunani bai zarta ke ba 'yan mata. Soyayya na shirya a gare ki ba za na ɓoye ba. In gaki kuma gani ba zan yi faɗa da kowa ba. Kin ban so na baki, ai ba za mu rabe da juna ba. Zan bayyana sirrina in ba za ki faɗa wa kowa ba. Na furta na nuna ke ce kika zama dubina. In ba ke duniyar nan da farin ciki ne ban kwana. So ta so mai sona
Kuɗi farin ciki nake da murna in zan zo gidan kuran maraice. Idan na so ashe da ƙauna, za mu zauna da juna. Na baki rai da jikina, zan so ki gane nufina. Kin ji masoyiyata, kira ni ba zan ki na zo ba. In je in gaida inna baba, ko da ba zan yi rai ba. Ba gudu ba ja da baya, buri na ki zan yi na mata. Kallo ɗaya na yi miki baby na, kika sace zuciya har kalbi na. Ban so ki ƙyale sanki ya min.
Aha, eh mana, ko in ce eh mana. Wannan haka yake. Me yare, wani fata gare ka a cikin wannan sabuwar shekara da muka shigo?
To, ni dai fatan da nake da shi a wannan sabuwar shekarar da muka shiga shine Allah Ubangiji ya sa mun shigo ta a sa'a, Allah ya haɗa mu da duk wani alkhairi da yake cikinta, Ya kare mu da duk wani sharri da abin ƙi da yake cikinta.
Amin. Amin. Me yare, wani fata gare ka ga wannan tasha?
To, fatan da nake da shi ga wannan gida, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙaro masa nasara da ɗaukaka gaba ɗaya.
Amin. Shirin kaɗe-kaɗe fa?
To, fatan da nake da shi wa wannan shiri shine Allah ya dafa wa jagororin shi, ya taimaka musu, ya biya musu bukatunsu na alkhairi kamar yadda yake taimaka mana a matsayinmu na ƙananan mawaƙa.
Amin. Amin. Matasan
Sai kai kuma mai gabatarwa Oga S, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira da arziki mai albarka.
To me yare, idan ana neman ka a ina za a same ka? Ya kamata ka ba masu sauraro adireshin ka ko nambura, amma ba mu sani ba ko tun da ka canza salo namban ma ba za ta abin nan ba.
A me zai hana, idan su muke yi. Ai na ga baka tambaye ni ba, kada in yi riga malam masallaci yasa na shiru. To, akwai ofis ɗinmu yana na unguwa uku tasha, a gidan Abdullahi Miyari Sound Studio. Za a iya samu na a nan ko da yaushe insha Allah.
Mafi sauƙi ka ba da namba.
Ok, to sannan akwai number wayata 090 33 77 4690.
To yaren Hausa fa?
Da Hausa zan iya cewa 090 33 77 46 90. Sannan kuma akwai shafin YouTube channel ɗina kenan, za a iya samu na a Abba Mai Yare.
To me yare, da fatan za a gaida gida.
Insha Allah.
To masha Allah.
Na gode sosai.
To madalla, da laifin muryar zamani, bari mu je ga waƙar ta ƙarshe wanda kuma za mu tafi ga sakonninku.
Na gode, na gode, na gode, na gode wa masoya.
Mana.
Tambaran naku ne nake bugawa, wani na ce masoyi yana da rana. Ku zama ne na zamo ku gani, ni Abba Mai Yare ina ta cewa, komai zan yi ku kuke izani, inda ga ku bani babu rauni, damuwa ba ku so gare ni, ya zana so ni in ga damuwar ku, komai nawa ku kira shi na ku, ko ina na je ku ne silar shi, gashi na nisa wasu na kyashi, kamar masoyi babu duniyar nan, babu da aibu ni dai a gare ni, ina yi waƙar ku kuke yabawa, na ga har a waya kuke sakawa, wasu ko gida na biki suke sakawa, wasu ko gidan fati ake sakawa. Jama'a maza mata ina yabawa, ni ban da kalma ta faɗa akan ku, sai dai na yo fatan kairi gare ku. Allah ya bar mu a tare ni da ku.
Salam mana. Barka da aiki, muna tare da ku, sako daga Three Girls Aisha Muktar da Baraka Idris da Hannatu Haruna Aladin Makole. To Three Girls, babu shakka ina matuƙar godiya, kuma mana ɗin kamar yadda kuka faɗa. Wani ce fatan alkhairi da fatan kun wayi gari cikin ƙoshin lafiya.
IS, wai me yasa har yanzu mawaƙa ba su taɓa yi wa mai suna na waƙa ba? Saƙo daga Umma Hani Idris Aminu. To Umma Hani, to kin san mawaƙa fa da yawa, ta yiwu dai ko akwai mawaƙin da ya yi wanda waƙar ba ta ƙara so gare ki ba, amma dai ni abin da zan ce, ki ƙara haƙuri kuma ki raka, tabbas kam za a waƙe Umma Hani tunda an ji saƙon ƙorafe-ƙorafenki. Wannan shiri ne da mawaƙa suke kasancewa da shi a kowane lokaci. Babu shakka na san wani yanzu ya ji kuma zai je zai rera. Eh mana. Wani ce, salam ka iya ka huta a yes, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka da Allah FM da ma'aikatanta. Eh mana, eh mana, eh mana. Sako daga Basiru na Walida Ja'in, marhaba Bread. To Basiru, kai ma fa eh mana ɗin da ka lissafa ɗin nan, to na da maka da martanin su. Wani ce, salam sarkin emana, Allah ya ƙara basira, daga garkuwanka Hashim mai shago Shinkafi Kura. To Hashim, na gode, ka dawo kan kujerarka kenan dai, da alama ka dawo kan mukaminka. Wani ce, e e e e mana, IS, fatan alkhairi a gare ka, muna jin daɗin wannan shiri naka. Na ce e mana. Sako daga Nafi'u E Shehu Kwanar Ɗan Gora. To Nafi'u E Shehu, ina matuƙar godiya, da fatan za a miƙa mana saƙon ɗimbin gaisuwar mu ga zuwa ga mutanen Kwanar Ɗan Gora. Don haka ni ma dai bari na ce da ku e mana.
Kaka ta Allah ce, inda rabo kai dace, wata rana za ka yasa.
Banan ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban.
Ni falal farin cikin zuciya ta kai kaban, soyayya kai ne kaban.
He he he. To wani ce, salam e e e mana. IS, barka da aiki, sako daga Alkasim Jirima da ke jihar Jigawa.
Yadda zaki da ni.
To Jirima, da fatan zaka miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga mutanen kafatanin al'ummar jihar Jigawa, kuma na ji daɗin wannan saƙo naka. Salam IS, fatan alkhairi a gare ka, e e e mana. Sako daga Ummi Ja'in. To Ummi Ja'in, ke ma e mana ɗin kamar yadda kika tura mana. Wani ce, salam da laifin, fatan alkhairi daga Hashim Bello. To Hashim Bello, kai ma muna maka fatan alkhairi. Wani ce, salam Ibrahim IS, AS ma kai ka rubuta dai, amma IS ne yake shugaban A mana A A A mana. Sunana Yaya na Yaya Nazi Farawa, ina maka fatan alkhairi da fatan zaka tashi lafiya.
Gaba ba ni babu fargaba, yaƙi ba zai ci ni ba.
Asalam Oga AS, fatan nasara a rayuwa. Sako daga Fatima Shamsu Fanshekara Emana. To Fatima Fanshekara, ke ma ina miki fatan nasara kamar yadda kike mani, na kuma gode maki. Wani ce, salam, barka da aiki Alhaji Ibrahim Salisu IS, na ce e e e mana. Kana yi mu kuma muna shan shayi a rumfata da ni da customers ɗina. Sako daga mawaƙin Dala FM Ɗanladi mai shayin zamani. Na gode Alhaji Ibrahim IS. To mai shayin zamani, da fatan za ku rage mana wannan ainihin shayi wato da kuke sha, idan mun ƙarasa za mu sauko mu zo. Wani ce, e e e mana. Waga IS, fatan alkhairi, wanga shiri yana ba da citta, gaisuwa ga kakata Zi Bako da Anti Firdausi Ibrahim na Ibawa da ƙanina Ibrahim Sa'id daga sarauniyar A mana ta Dala FM, ‘'yar mutan Samegu Aisha Sa'id a Waisu. To Aisha, ba shakka muna godiya, Queen of Emana. Muna matuƙar godiya. Wannan ya ce, asalam, fatan alkhairi a gare ka Emana, sako daga Mubarak Tela Ɗaurawar Sallau. To Mubarak Tela Ɗaurawar Sallau, kai ma na gaishe ka kuma Emana.
Ciki Allahu ne gwanin sani, cutar da babu magani, babu babu kankani, soyayya na ciki. So maraba hau kujera, kai na zaba, za na aura, zan yi gaba babu kara,
Zai taɓa ka ni fanan ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban. Salam Oga IS, barka da safiya, ina maka fatan alkhairi tare da babban bako, sako daga tagwayen Rafin Kuka S. Dawud da M. Salis. To M. Salis, S. Dawud, na gode. Wani ji salam Oga IS, dan Allah ka gayyato. To saƙon gayyatowa ba ni na gaya muku. Bari in ga da saƙon ya zo daga waye. Saƙon ya zo ne daga ɗan amarya Rijiyar Lemo ɗan Rimi. To na gode ɗan amarya, za a gayyato. Salam Emana IS, barka da safiya, fatan ka zo lafiya, Allah ya kai ka gida lafiya. E mana, muna tare, sako daga Trigels. To ayi Trigels, saƙon naku ya zuwa so bifa. Wani ce salam Oga S A A mana, fatan alkhairi, ka huta lafiya, sako daga Abubakar Habu Taliya Kura. To mutanen Kura, na gode. Ka so ne. To babu shakka za mu so ya soki Firdausi Sheka, 'yar mutanen Sheka. Assalam IS, fatan alkhairi a gare ka daga Shukuran SD mun daɗu. To mun daɗu, da fatan mu ma ɗin da ai mun daɗu. Eh mana. Sako daga Maryam Salis Gada Tambura. To Tambura dai naga an rubuta, ban sani ba ko Tamburawa ne. Amma dai a rubuce Tambura na gani, don haka Maryam ke ma e mana ɗin kamar yadda kika rubuta mana. Salam da lafiyan, fatan alkhairi IS, Allah ya ƙara ɗaukaka. Ina jin daɗin wannan shiri, e mana, from Adawiya Ibrahim. To Adawiya Ibrahim, mu ma mun ji daɗin saƙonki. Salam e mana, fatan alkhairi IS, dan wannan ma sai da yasa IAS. Kai, to na gode dai. E bana, sako daga Ummi Bunkure Bono. To Ummi Bunkure Bono, sanne da ƙoƙari fa da kuma tsaukar canza mun suna. E mana, e mana, e mana. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka IS, e mana, ya kuma ɗaukaka Dala. Daga taku Zulaihat Bubbugaji masoyar Dala, bari in ƙara dan kana ba mu nishaɗin e mana. To Zulaihat Bubbugaji. Wannan ce fatan alkhairi da fatan zaka tashi lafiya daga Zage mai shayi Gayawa.
Soni dan Allah ka so ni, da a ce za ka gane sanda nake maka za ka so ni. Na so su ce akan soyayya.
Salam, ina maka fatan alkhairi daga Yakubu ɗan Fulani Dogon Kawo, e mana. To Yakubu ɗan Fulani Usi Miyatti kuma amma e mana. Salam IS, fatan alkhairi a gare ka daga Zulaihat bracket Amira Ozuli Baby. E mana. To Zuli Baby, ke ma ɗin dai kamar yadda kika faɗa. Ehe. A kafta e mana, kuna lila mu daga nan kurmin menene bira, ƙaramar hukumar Ningi, jihar Bauchi. Sunana daga ta Ridwanu Bala, wanda aka fi sani da mai Bauchi. To muna godiya, tun daga Bauchi muke ake tare da Emana. To gaskiya kamar lalle Emana ta yi nisa, kuma muna godiya tabbas. Sagir na yar Fulanin Gombe, kai ma ga saƙonka kuma ga ƙurewar.
Mixed Golden Goose.
To Sagir na Hauwa ‘yar Fulanin Gombe, ga saƙon naka dai zai samu zuwa. Kamar yadda ka ce salam e mana, Sagir na Hauwa ‘yar Fulan Gombe. Kamar yadda dai ka rubuto, ina yi wa baƙo barka da zuwa, kuna yi muna jin daɗi, Allah ya yi jagora, angon malama e mana, ba ya Sagir ‘yan awai suna wa ‘yar Fulan Gombe. To Sagiru, me ake cewa ne, malama dai dama tana fushi da kai, amma dai bari in yi shiru saboda yanayin lokaci da na zana ma. Oga IS, fatan alkhairi, kana ba mu nishaɗi, Allah ya ƙara ɗaukaka, saƙo daga Amira Yahaya Shekara. To Amira Yahaya Shekara, muna godiya, kuma Allah ya sa ba su biyu na karanta saƙon ke ma yau 'yan saƙo biyu suna da yawa.
Wanda ke a cikin mata ke zanuwa, balarabiyar ƙasar Hausa a kanki.
Salam, fatan alkhairi a gare ku daga Nura Mai Aya Gawan Fira. To Nura Mai Aya, mun gode. E e e mana IS, barka da safiya. E mana, kana ba mu nishaɗi. E mana, daga Dija Sharaɗa. To ‘'yar mutanen Sharaɗa, mu ma kin ba mu nishaɗi a cikin saƙon naki, musamman yadda kika jejjero wannan e mana e mana ɗin a jejjere. E mana IS, fatan alkhairi a gare ka, muna tare da kai a koda yaushe. Saƙo muna tare da kai a koda yaushe, muna tare da kai a koda yaushe. Sako daga Umar Aliyu ‘'yan Musan Fulani. To ‘'yan Musan Fulani, handa kam dai Fulani fa a waɗi ƙoƙari fa, wallahi tallahi ni ma na gani, sai turo min saƙo suke ta yi. Salam, fatan alkhairi ISAA mana, saƙo daga Haris Kan ɗan Hassan, ƙaramar hukumar Kura. To ɗan Hassan, na gode. To ga yanayin lokaci na da yana ƙoƙarin tafiya, ban ga saƙon fatan alkhairin ku Battery Boys. To amma ba komai, yanayi ne, na san bai karasu bane. Firdausi Ibrahim na Ibawa, ke ma ga saƙon ki, sai dai kuma yanayin lokacin ba zai bada dama ba. Rukilar ki Hajiya mai kitso, duka na san kun ce eh mana. To a gafarce ni dai, insha Allahu kun ci a gafarce mu, wani makon mun dawo za mu ɗora da saƙonnin daga inda muka tsaya za mu tashi. Lambar da ake tura mana saƙonnin idan wani satin mu dawo makaranta ita ce 08039685830, ko a shafinmu na Facebook da FM Kano 88.5, wanda kowane mako idan mun dawo mukan duba saƙonnin kuma mu ɗauko su mu karanta su kamar haka. Saboda haka ni Ibrahim Salisu na ce eh mana. A madadin mai gaya mai aiki Alhaji Ahmad Garzali Yakubu babanmu, wanda ya tsaya tsayin daka ya jure ya haƙuri da mu wajen sai da ya ga mun ƙware da AAAA mana, da Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice, jagorar mu ta sashen shirye-shirye, ita ma tabbas ta ce e mana, ta kuma sake faɗar AAA mana. Ni Ibrahim Salisu Ayas da na shirya na gabatar da wannan shiri da ma'aikatan Dala da ke sada mu da ku muke cewa da alkhairi, sai wani makon idan Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana cikin ƙoshin lafiya.